Barkanmu da wannan lokaci. Bidiyon yau da za mu yi, magana ne akan yacca za ka ɗauko Meta 4 ko MetaTrader 5. So kamar yacce muka faɗa, ita Meta 4 da MetaTrader 5 ta cikinsu ne za ka samu dama kai wannan kasuwancin na Forex. Ta cikinsu za ka yi amfani da wannan ɗinka, login ɗinka ta ciki, sai ka ringa shiga kana yin trading ta nan. So yanzu a gurguje dai za mu shiga Play Store. Idan muka shiga Play Store, za mu yi searching na ita kanta Meta 4 ɗin ko Meta 5 Trader. Da zarar mun yi searching mun ɗauko ta, to abu na biyu da za mu yi shine za mu shiga cikin application ɗin mu nuna muku yacce ake yin amfani da shi. Yacce za ka yi amfani da shi, yacce za ka saita trend line, yacce za ka saita indicator, abubuwa dai da dama in sha Allahu ta cikin dai wannan bidiyon zan yi ƙoƙari na ga na taƙaita muku su yacce in sha Allahu kowa dai zai dai fuskanta. Yanzu zan shiga cikin App Store ɗina ko Play Store ɗina. Bari na danna shi. So bayan na shiga kamar yacce kuke gani haka. Bayan na shiga cikin Play Store ɗina, zan danna searching. Zan danna nan da kuke gani. Danna shi. Bayan na danna nan, so abu na biyu da zan yi shine zan danna shi sai in yi searching na abin da nake buƙata. Zan sa MetaTrader 4, Meta 4, Meta 4. Kamar yacce kuke gani, ga shi nan yanzu sun kawo mana ita Meta 4 Trader, MetaTrader 4 Trading. Kamar yacce kuke gani. To yanzu abin da za ka yi, sai ka danna wannan install ɗin nan. So ga shi nan yana running. Yauwa, kun gama har ya gama. So a gurguje dai bari dai mu shiga cikin application ɗin MetaTrader 4 ɗin. So yanzu yana ƙoƙarin buɗe mana demo account ne. Aka sa accept the server. So bayan mun ɗauko shi, akwai abubuwa da dama, da dama, da dama. Kamar yanzu a wancan bidiyon wanda Malam Ali ya muku na currency pairs. Ma'ana currency pairs ya muku akwai quote, akwai base. Misali wannan currency ɗin da ake trading ne. Ga su nan, in kun lura ga su nan haka. To suna da yawa sosai. Ya danganta da wanne kai kake so ka yi trading. To in kana son, kana buƙatar ka yi adding ɗin wasu, za ka danna wannan ne. In kana son ka yi adding ɗin currency pair, za ka danna nan ne. A bidiyon da ya gabata in za ku tuna, Malam Ali ya muku magana akan currency base, quote da base. Kamar yacce ya ce muku currency da ya fara zuwa a farko shine base ɗinmu, wanda ya zo a na biyu kowanne ne shine quote ɗinmu. So yanzu kamar yacce kuke gani a nan, wannan Euro USD, ga shi nan Euro USD. A nan base ɗinmu shine Euro, quote ɗinmu shine USD. Domin Euro ne ya fara zuwa a farko, USD kuma take biye da shi. So da Allah duk wanda ma bai kalli wancan bidiyon ba da Malam Ali ya saka, ya je ya ƙara duba saboda bidiyon suna ɗaya ne yake ƙarfafa ɗaya. Yana da kyau ku ringa dubawa sosai. To yanzu za mu je za mu yi magana akan ita kanta yacce wannan MetaTrader 4 take. Misali za mu danna nan. Nan chart ne.
Abu na farko da za ka fara yi, sai ka shiga settings nan. Settings gashi nan. Sorry. Gashi nan settings. Wannan na ƙasan wanda na zana. Wannan to za ka shige shi. Bayan ka shiga, idan ka shiga za ka yi can ƙasa sai ka zo nan. Za ka danna wannan color ɗin nan, customize color scheme ɗin nan. Wannan za ka shige shi. Sorry, bari in kulle data ɗin nan. To za ka shige shi. Bayan ka shiga zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan sai ka danna wannan saman. Sama gashi nan. Za ka danna nan. Wannan wajen. Ka danna shi sai ka danna wannan custom ɗin nan. So bayan ka danna, kamar yanzu haka kun ga ya dawo custom. Sai ka shiga wannan background ɗin, wane kala kake so? Black ne kake so, white kake so, wannan dai kai sai ka zaɓa. Sai kuma kalar yacce chart ɗin kake so ya bayyana, bid da ask price, wannan shi ma duk kai ne duk za ka sassaita, ya dai danganta da wanne kai kake so. Amma ni gaskiya na fi son wannan bull ɗin, na fi son na mai da shi grey. Wannan there ɗin na fi so na mai da shi red. Kuna gani? Na saka shi, na caccanza shi. To bayan ka gama sai ka danna done. Za ka danna nan. Za ka danna done. Ga ta nan a nan ƙasa za ka sa done. Bayan ka danna, so sai ka koma chart ɗinka. Kun gani? Kun gani chart ɗin namu ya canza. So yanzu za mu shiga, za mu fara magana akan yacce za ka saka order. Yacce za ka saka order. To yacce za ka saka order shine bayan ka, za ka danna nan ne wannan ɗan abun ne. Kun gan shi wannan? Sorry. Wannan abun mai kama layin nan guda uku uku. Za ka danna shi. In ka danna shi zai kawo ka haka. So za ka shiga abu, za ka shiga na wannan na farko ne shine wannan quotes ɗin nan. Wannan za ka shige shi. Bayan ka danna shi, bari mu shiga. Zai kawo ka nan. Zai kawo ka dukkanin currency ɗin da kake buƙata. To in a ciki akwai currency ɗin da baka da shi, za ka danna wannan plus ɗin. Kun gan shi? Za ka danna shi. In ka danna shi, kana danna shi, ba data ne, bari na buɗe ku gani. Kuna gani? Duk gasu nan. Wannan duk currency ne. Gasu nan. Duk wanda ka ɗaga, ka danna shi, ka danna shi, ka danna shi haka. Kowanne. Kun gan su? Duka ma sun ƙare. To yanzu kun ga da muka dawo gasu nan dukansu. Dukansu. To shine amfanin shi wannan quote ɗin. So sannan sai chart. Shi kuma chart in ka danna shi, wannan chart zai kawo ka ka ga yacce rising da falling na ita kasuwar yake. Kun gani? Ya kawo mu cikin chart ɗinmu. Sannan sai history, sai account monitoring, duk dai gasu nan dai. Yanzu dai za mu shiga main abubuwa, ya ake saka order, ya ake placing ɗin trade. Misali yanzu ina so na siyi wannan, in ina so na saida, ina so in siyi euro, euro, ina so yanzu in siyi euro. Misali zan yi searching ɗin euro. Ga euro nan a nan sama.
So zan danna shi. Bayan na danna shi, zai kawo mun wannan rubutun. Ga su nan guda huɗu. Kun gan su? Bayan ya kawo masu guda huɗun nan, to za ka sa new order, open chart. New order za ka yi ko open chart za ka yi? So tunda order za ka yi, za ka siyi euro ne, sai ka danna order. Za ka danna wannan order. To bayan ka danna order, zai kawo ka nan. Ana ji? Zai kawo ka nan wajen. A nan ƙasa akwai abubuwa guda biyu. Akwai buying ne, selling ne. So in buying za ka yi, za ka danna wannan buy. In selling za ka yi, za ka danna sell. Misali yanzu buying za muyi. Kawai za mu danna buy ne. Za mu danna buy. In kuma selling za muyi, za mu danna selling. So a nan in kun lura akwai abubuwa sosai, in sha Allahu suma da sannu duk za mu zo mu ƙara yin bayani sosai a kansu. Yanzu misali idan dai kasuwar yanzu a rufe take, da sai mu danna buy kamar haka. Kun gani? The market is closed. Ba ta yacce za a yi order ka ta shiga. Kamar yacce Malam Ali ya faɗa a bidiyon da ya gabata. Dama ya faɗa muku cewa kasuwar forex ana yin ta ne a sati kwanaki guda biyar. Da ranar ran Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Waɗannan kwanakin guda biyar su ake buɗe kasuwar forex. Idan ranar Litinin ta zo, tun daga ƙarfe 12 na dare in aka buɗe ta, ba za a ƙara rufe kasuwar ba har sai an je sai wani 12 na ranar Juma'a tukuna za a kulle wannan kasuwar. So haka kasuwar forex take. So yanzu mun yi magana akan yacce za ka saka order, sannan sai magana akan a chart. Yacce chart yake bayan order, bayan ka gane so ya kuma chart yake. So kamar yacce kuke gani, wannan su ne chart. So a jikin chart ɗin akwai abubuwa da dama suma wanda in sha Allahu nan gaba za mu ƙara yin magana. Sannan sai next abin da za mu yi magana a kai shine wannan time frame. Time frame. Za mu yi magana akan time frame. Time frame. Time frame. So time frame muna da su ga su nan dai barkatai. Ya danganta kai da wane irin trader ne, sai ka zaɓi wanne ya kamata ka yi amfani da shi. So misali nan time frame ne. Kun gan su nan? Duka abun dai daga nan. Waɗannan waɗanda na yi na ja su da red ɗin nan tun daga nan. Wannan shine 1 minute time frame. Wannan shine 5 minute time frame. Ga 15 minutes, ga 30 minutes, ga 1 hour, ga H4, ma'ana wannan awa 4, ga daily, ga weekly, ga monthly. Shi amfanin time frame shine za ka yi amfani da time frame wajen yin top down analysis. Shine amfanin time frame. Kuma me ma wai shi time frame ɗin misali? Shi time frame, kuna ji? Shine wa'adi na kulle kowane irin candle. Yanzu da ace kasuwar nan a buɗe take. Da ace a buɗe take. Kuna ji? Duk candle ɗin da muka je muka saka shi a 1 minute time frame. 1 minute time frame. To duk bayan minti ɗaya zai buɗe kuma zai rufe. Candle zai buɗe a 1 minute kuma zai rufe a 1 minute. To shine idan ka je ka saka shi a misali 5 minutes